Na saurari hirar da aka yi da Datti Ahmad Baba Ahmad, wanda ya yi maganan cewa Tinubu kar ya tsaya takara a 2027 election saboda bai da kuzari na ƙoƙarin ci gaba da shugabanci. Ya ce Tinubun da ya sani mai ilimi da hikima kafin ya ci zaɓe, ya ce yanzu bai da wani hikima da ilimi kuma a yanzu. Ya ce ya kamata Bola Tinubu ya tsaida wani a jam'iyyarsa amma ba shi ba, saboda duk wani basira da hikima da yake da shi a da, wanda yake nuna cewa shi is a master strategy, mutum ne mai dabara da hikima, amma yanzu duk babu shi. Dabara da hikiman da yake da shi duk ya gushe, ba su gan shi ba. In ji Datti Baba Ahmad, wanda shine sakatare na Arewa Consultative Forum, ya yi jawabi a Channels TV, inda ya ce maganan tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar GCFR, wanda ya zargi wannan gwamnatin cewa ta kashe maƙudan kuɗi wanda ya kai jimlan miliyon tiriliyon 13 da dubu 500, wanda ta kashe shi a tsaron bututun mai, amma a ɓoye, an ɓoye shi, an ƙi bayyana shi kuɗin da aka kashe, an ɓoye abun. In ji Datti Baba Ahmad, ya ce wannan abun abun tsoro ne, ya ce almundahana ne wanda ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya. Shi ma mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce akwai ɓoye gaskiya da wannan gwamnatin take yi, ta iya da ta fidda wannan rahoton cewa a tsaron bututun mai a wata 12 an kashe mujallan tiriliyon 17 da dubu 500, approximately kusan tiriliyon 18 a tsaron bututun mai kawai a wata 12. Ya ce lalle wannan gwamnatin gwamnati ne wanda ba a taɓa samu a tarihi wanda ta yi almundahana kamar wannan gwamnatin na Bola Ahmed Tinubu ba. Sannan kuma ya ce yana kiran ofis ɗin Accountant General to the Federation, EFCC da sauran masu bincike akan su duba wannan lamuran, da kuma National Assembly su duba su tattauna akan irin kuɗin da ake fiddawa. Ya ce wannan kuɗin da ake fiddawa ana kashewa da sunan cewa ana aiki da shi, amma ana sacewa. Ya ce wannan kuɗin ya kamata a ce an gyara ɓangaren wutar lantarki. Ya ce ya kamata electricity sector ya kamata a gyara shi. Ya ce ya kamata kuma a kawo gyara a ɓangaren tsaro da kuma ɓangaren rashin lafiya. Ya ce asibitoci a ƙauyuka ne, a je a gyara asibitocinmu, a gina asibitoci, a ƙara yawan ma'aikatan doctors na asibitoci. Ya ce abin da ya kamata a ringa yi kenan, amma ba wai a ce an yi amfani da kuɗi har mujallan ya kai tiriliyon 17 da dubu 500, amma wai a kawai tsaron bututun mai, amma ba a san inda kuɗin ya yi ba. Ya ce wannan gwamnatin bata da gaskiya, tana ɓoye gaskiya, kuma ba gwamnatin da za a yarda da ita ba ne. Tabbas wannan gwamnatin akwai abubuwan da take yi. Kwanakin baya El Rufai ya zargi wannan gwamnatin cewa ana cire 100, 200 billion, 100 billion ake cirewa kowane wata, kowane wata ana cirewa a wurin Accountant Federal to the Federations. Ya tabbatar ana cire wannan kuɗin, amma unaudited, unaudited, ba a lissafin kuɗin. Kawai ana cire wannan kuɗin ne a federal account, ana cire shi ba tare da an yi bayani ina ake zuwa da kuɗin ba, me ake yi da kuɗin ba. Kawai mun shiga 'yan hannun jari hujja. Sai dai mu ce kawai Allah ya saka mana, kuma Allah ya kai mu 2027 idonmu ya buɗu kar mun gane wannan gwamnatin magana ne masu baki biyu. Munafukai ne kawai, suna amfani da hankalin mutane ne kawai, suna kau da hankalin mutane. Mutane ma ba su san me yake faruwa a wannan gwamnatin ba. Amma a tarihin Najeriya ba a taɓa samun gwamnati da ta karɓi bashi har ya kai mujallan tiriliyon 200, a yanzu mujallan kusan tiriliyon 180 da wani abu wanda aka karɓi bashi amma ba a san inda kuɗin ya yi ba, sai wannan gwamnatin. Gwamnatin Obasanjo, Jonathan, Buhari duk bata kai wannan gwamnatin wurin karɓan bashi ba daga International Monetary Funds. Allah dai ya taimake mu.